Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin tashanmu mai albarka. A darasinmu na yau za mu koyi yadda ake blocking na mutum a WhatsApp. Don blocking yana iya zuwa ta hanyoyi da yawa. Za ka iya samun wani ya dame ka a WhatsApp, ya takura maka, ka mishi magana kai baka san shi ba ma, amma har yanzu still yana sake maka magana da wasu abubuwa. Ana samun matsala nan ta ɓangaren mata da kuma maza. To, ta yaya za ka kiyaye kanka game da irin wayannan abubuwan? Akwai yadda za mu yi blocking na wayannan mutanen yanda saƙonsu ba zai shigo cikin wayarmu ba. Da farko za mu buɗe application namu mai suna WhatsApp. Idan muka buɗe application, zan yi example da list da yake cikin wayana. Let's say wannan shine wanda yake yawan takura min, yake yawan tura mun saƙonni, ni ban san shi ba, kuma shi kawai dai irin wata rana matsalolin da ake samu tsakanin mata da maza haka. To, bayan ka buɗe profile nashi haka kamar yadda kuke gani yanzu na buɗe, za ka zo sama wajen layi guda uku a kwancen nan, za ka danna. In ka duba ya kawo maka wasu options a nan, amma babu blocking a nan. To, za ka taɓa akan more. In muka taɓa akan more, gashi nan ya kawo mana report. Nan za mu iya yin karan shi wannan, za mu iya blocking, za mu iya clearing chat da muka yi, za mu goge, nan kuma export chat, sai kuma nan add shortcut. To, nan za mu yi clicking akan block kamar da muke gani. Ya ce "Block Abubakar, block contact would no longer be able to call you or send you message." Sai mu yi clicking akan block. Please wait a moment. In kun lura aka saka shi aka mana wani dialog box akan mu riga mu yi blocking nashi. Daga yanzu ba zai sake turo min sako ba, ni kuma ba zan sake samun sakonsa ba. Yanda na yi na sa na yi blocking nasa a yanzu haka, haka zan hanyar da zan sake bi na yi unblock nashi. Kun ga muka sake clicking akan layi guda uku, muka zo kan more, a nan kun gani unblock. A nan zan yi unblock nashi. Mai sauraro, idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗita, ka danna mini subscribe, sannan ka danna min ƙararrawar sanarwa don saboda samun sabbin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗaura. Ma'assalam.